Barkanku da zuwa BBC Hausa 3 TV. In farkon ziyartar ku wannan channel ɗin ne mai albarka, ku danna subscribe da alaman ƙararrawa. Mun gode. To fa, tsohuwar jaruma Saima Muhammad inda ta fito ta ce sai tallata mata nake yi amma maza sun ƙi su zo su aure su. Tsohuwar jaruma hakan ta fito take cewa wai ta koka akan batur, kamar yadda za ku ji a cikin wannan labarin. Tsohuwar jarumar Kannywood Saima Muhammad, wacce a yanzu mai dalilin aure ce, ta koka akan yadda maza ke zamewa da zarewa in sun ji batun aure, bayan kuma ya mata bijiri suna neman mazajen aure. Duk wanda ya gan bidiyo da kuma yanda jaruman take bayani, in dai mai tausayi ne to dole ya yi kuka saboda yanda take bayyana irin tashin hankali da mata suke ciki na rashin mazajen aure, kamar yadda za ku ci gaba da ji a cikin wannan labarin. Hadiza Saima ta ce waɗansu matan ma da ake kawo musu da yawa ƙannensu ne, waɗansu kuma 'ya'yansu ne, waɗansu 'yan uwansu ne, kuma da yawa sun babu abin da suka rasa wanda namiji ke buƙata a wajen mace, amma duk da haka ko tayawa an daina yi. Ta ce ta san da cewa ana cikin wani hali na babu, amma duk matan masu tsawwala-tsawwala ba masu tsawwala-tsawwala ba ne, kuma ba sa ce dole sai an yi musu bidiyoyi da aka saba yi, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon. Ta yi ta magiya da ba da haƙuri da kuma roƙon akan don Allah maza su taimaka su fito a yi ta auren mata. Shin me za ku iya cewa akan wannan maganan nata? A nan gefen kuma inda jaruma ta fito take cewa ban san ya aka yi na shiga fim ba saboda mu a gidanmu ko TV babu, ko TV babu, in ji jarumar Kannywood wato Basarakiya. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan labarin. Wani sabon labari, ko in ce wani abu sabo abun ban mamaki daga ɗaya daga cikin jaruman Kannywood wacce aka fi sani da Basarakiya. Cikin wani hira da aka yi da ita, ta bayyana wa duniya cewa ita sam bata taɓa san ta ya aka yi ta shiga harkar fim ba, saboda ita kwata-kwata ba ta da ra'ayin yin fim, amma sai ta tsinci kanta tsamo-tsamo a cikin harkar fim. Jarumar ta bayyana wa duniya cewa ko da ta taso a gidansu su ba sa kallon fim saboda ko TV babu a gidansu. Har ta taso ba ta taɓa ganin fim, sannan babanta malami ne, duk da cewa ba irin malaman da yake hawan mumbari ba da sunan wa'azi ba ne, amma dai daidan gwargwado ya san addini sosai. Kuma yanda ta tsinci kanta a harkar fim bai wuce ta hanyar aiki da take yi ba, kasancewarta ma'aikaciyar asibiti, ma'ana ita nurse ce. A nan kuma wata mata ta fito tana cewa na jima ina jiran Adam Zango, kwatsam sai na samu labarin ya yi aure, in ji baiwar Allahn. Jarumin Kannywood Adam A. Zango ya ga ta kanshi inda wata mata da yawa ke tafka muhawara akan auren jarumin, cikin har da wata jaruman Kannywood, sai dai babu wanda ya fi jan hankali kamar na wannan matar, inda ta bayyana abubuwa da yawa akan jarumin kamar yadda za ku ji a cikin wannan labarin. Matar ta bayyana yadda take matuƙar ƙaunar Adam Zango, kuma maza da yawa suna zuwa wajenta da niyyar aure, amma ba ta taɓa kula kowa ba, kullum tana bin hanyoyin da ta san za ta haɗu da jarumin kuma ta bayyana masa abin da ke ranta. Kullum da wannan abin take kwana kuma da shi take tashi. Sai kwatsam ta ji jarumin ya yi aure. Ta ce wannan batun ya jijjiga ta sosai, duk da cewa daman ita burinta ta gan shi yana farin ciki, kuma alhamdulillahi tunda ta gan shi yana farin ciki. Muna godiya da bibiyan wannan channel ɗin namu na BBC Hausa 3 TV. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun sahihun labarai. Mun gode.